Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Wahala da Sadiya Adam ta sha kafin ta yi aure. Rahotanni sun kawo cewa jarumar da ta shahara a dandalin shirya fina-finan Hausa na Kannywood, wato Sadiya Adam Idris, ta kasance ɗaya daga cikin jaruman da suka sha gwagwarmaya da daraktoci da producers kan ta amshi tayin soyayyarsu saboda kyan diri da kyawawan idanunta. Hakan ya sa producers suka yi ta rige-rigen sanya ta a manyan fina-finai, kuma suka yi ta biyan ta manyan kuɗaɗe sama da tsararrakinta don su samu kanta. Dalilin da ya sanya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta yi shahara kenan. Sai dai wani abin da mutane ba su sani ba game da Sadiya Adam shine, Sadiya yarinya ce mai riƙon addini, domin ma kuwa bincike ya nuna cewa tana ɗaya daga cikin ƙalilan na mata jarumai da za su iya kawo Baƙara zuwa Nasi. A lokacin da Sadiya ta zo Kano shekaru 4 da suka gabata, ta haɗu da wani matashi ɗan kasuwa mai suna Sanusi Ahmad, wanda ɗa ne a wajen Ciroman Kantin Kwari kuma mai unguwar Rijiya Biyu a cikin ƙwaryar birnin Kano. Ya kama wa Sadiya gida kuma ya ƙawata mata shi yadda take buƙata. Sannan kuma ya saya mata tsadaddiyar mota. Sai dai ɗaukaka da kuma dukiyar da Sadiya ta samu sam bai daɗa ta a ƙasa ba. Hasali ma dai sai ya kasance jarumar ta ci gaba da bayyana burin da ya kawo ta Kano na ta zama fitacciyar jaruma, bayan nan kuma ta samu miji ta yi aure ta zauna a gidanta har abada. Allah ko ya amshi addu'ar Sadiya, domin kuwa ya bata duk abin da ta roƙa a zuwanta Kano. Ita da Sunusi suka shirya angwancewa a ranar 17 ga watan Nuwamba 2017, amma kash, sai shirin nasu ya gamu da tasgaro sakamakon son jarumi Ramadan Booth da ya kama ta da har ya sanya ta nemi ta fasa auren Sanusi. Ko da matsin lamba ya yi wa Sadiya yawa na cewa Ramadan fa ba aurenta zai yi ba, sai ta saduda ta sake sanya ranar aurenta a matsayin ranar 1 ga watan Afrilu 2018. Nan ma dai sai aka sake samun matsala sakamakon ƙin amincewa da iyayen Sanusi suka yi na ya auri 'yar fim. Kamar dai yadda majiyar ta bayyana. Daga ɓangaren iyayen Sadiya ma dai an samu irin wannan matsalar, sakamakon wai su sun fi amincewa da Sadiya ta koma gida Maiduguri ta auri ɗan uwanta. Hakan ya sanya dole Sadiya ta tattara inata inata ta koma Maiduguri, kuma ta daina ko yin waya da abokan aikinta na Kannywood. Can daga baya kuma sai jita-jita ta ci gaba da yaɗuwa a industry na cewa fa batun auren Sadiya a ranar 1 ga watan Afrilu 2018 na nan ba a fasa ba, sakamakon ganin ƙawayenta na kusa suna 'yan shirye-shirye. Bayan an kai Sadiya ɗakinta ne sai ta rubuta a shafinta na Instagram cewa tana buƙatar 'yan uwa da abokan arziki da su taya ta da addu'ar samun zaman lafiya a gidan mijinta. Sai dai wata majiyar ta ce wasu daraktoci da producers ɗin Kannywood ba sa yi wa Sadiya fatan zama a gidan mijin nata, saboda ba su ƙoshi da samun riba daga irin rawar da jarumar ke takawa a fina-finai ba, a cewar majiyar.